Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 41 da mita 49 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji Donald Trump ya kammala haɗa majalisar zartarwarsa bayan sanar da naɗin sakatariya harkokin noma. An kashe wani mutum da jikkata 'yan sanda biyu a wajen ofishin jakadancin Isra'ila a ƙasar Jordan. A Najeriya kuwa, hukumar Hisba a jihar Kano za ta fara rufe wuraren cacar ƙwallon ƙafa da ke faɗin jihar.
Kowa ya san caca haramci kuma ta bayyana, dole za mu shiga duk inda ake yin ta, za mu ga cewa mun hana shi. Duk inda al'umma suka ga ana irin abin da bai dace ba, suka kawo mana korafi, to mu kuma wajibinmu ne mu ɗauki mataki.
Za kuma mu yi waiwaye kan yadda zaɓen shugaban ƙasar Amurka ya gudana.
Daga yaƙin neman zaɓen har zuwa zaɓen, za ka ga cewa a can akwai alamu na ci gaba a harkar demokradiyyar su da yadda suke tafiyar da zaɓe. Idan ka kwatanta da yadda abubuwa suke faruwa a nan. Amurka suna da wannan tsarin wanda za ka iya yin zaɓe gabanin zaɓe.
To amma bari mu fara da labaran duniya. Donald Trump ya kammala naɗa majalisar zartarwarsa bayan sanar da naɗin sakatare a harkokin noma. Trump ya zaɓi Brooke Rollins, wadda aka yi gwagwarmayar wa'adin mulki na farko da ita a fadar White House.
Donald Trump's cabinet lineup reflects the triumph of his Make America Great Again agenda.
Wakilin BBC ya ce daga kallon muƙaman da Mr. Trump ɗin ya naɗa na gwamnatinsa ya nuna yadda yake son tabbatar da ajandarsa ta ciyar da Amurka gaba. Mr. Trump ya ce ya yi imanin Rollins za ta yi bakin ƙoƙari domin ganin ta kare gonakin Amurkawa, waɗanda su ne ƙashin bayan duk abin da ƙasar ke takama da shi na cimaka. Sai dai kuma ana buƙatar amincewar majalisar dokoki kafin tabbatar da wannan mukami. Yarjejeniyar kuɗaɗen magance sauyin yanayi da aka cimma a taron sauyin yanayi a birnin Baku na Azerbaijan na tangal-tangal, kasancewar bata kai ko kusa da irin ƙalubalen da ƙasashe matalauta ke fuskanta kan ɗumamar yanayi ba. An dai shafe kwanaki ana tafka zazzafar muhawara, inda ƙasashe masu arziki suka amince da ba da tallafin dala biliyan 300 daga shekarar 2035. Sai dai kuma wakiliyar India Chandi Raina ta ce abin takaici ne.
This has been an unfortunate incident. This is for everyone to see.
Ta ce wannan abin takaici ne, wannan abu ne da kowa ya gani a daman an shirya shi, wato an shirya ɓata lokaci kaɗai a wannan wurin. Ƙungiyar masu shiga tsakani ta Afirka ma ta ce kuɗin ya yi ƙanƙanta kuma an makara. Japan ta bayyana takaicin rashin ganin wakilan Koriya ta Kudu a taron tunawa da 'yan ƙasar da aka tilasta aikin leburanci da za a gudanar a yau ɗin nan. An dai ambato ma'aikatar harkokin waje a Seoul tana cewa babu wani kwakwaran dalili a hukumance da Tokyo ta aike musu na rashin halartar taron da za a gudanar da tsohuwar mahaƙar ma'adanan gwal da ke Sado, inda masana tarihi suka ce an kawo ɗaruruwan 'yan Koriya da tilasta musu aiki cikin mummunan yanayi a lokacin yaƙin duniya na biyu. A shekarar da ta gabata ne dai Japan ta amince da gudanar da taron addu'o'in domin tunawa da waɗanda ta yi wa mulkin mallaka lokacin da ta mamaye yankin Koriya a ƙarnin da ya gabata. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kafar yada labaran Jordan ta rawaito an harbe har lahira wani mutum, an jikata 'yan sanda biyu a musayar wutar da aka yi a kusa da ofishin jakadancin Isra'ila da ke birnin Amman. Kafar yada labaran ta ce mutumin ya buɗe wutar ne kan 'yan sandan da ke aikin sintiri. Tuni dai jami'an tsaro suka killace wurin da kuma ƙara matakan tsaro a kusa da ofishin jakadancin Isra'ila da ke unguwar Rabia. Ganau kuma sun ce an garzaya da 'yan sandan asibiti. Daman dai wuri ne da ake yawan samun zanga-zangar ƙin jinin Isra'ila kan yaƙin da take yi a Gaza. An cafke alkalai uku da masu shigar da ƙara biyu da soja ɗaya kan zargin hannu a shirya shugaba Nicolas Maduro na Venezuela maƙarƙashiya. Ministan cikin gida kuma amintaccen shugaban Venezuela wato Diosdado Cabello ya yi ikirarin mutanen shida na da alakar kud da kud da jagorar 'yan adawa Maria Corina Machado, wadda aka cire daga sunanta daga takarar zaɓen shugaban ƙasa a watan Yuli.
Wakilar BBC ta ce kaman wani ɓangare ne na karya lagon 'yan adawa a Venezuela, kuma tun bayan nasarar da hukumar zaɓen Venezuela ta sanar na Mr. Maduro a zaɓen shugaban ƙasar, Ms. Machado ke wasan buya da hukumomi, tare kuma da ikirarin ɗan jam'iyyar adawa Edmundo Gonzalez shine ya nasara a wannan zaɓen. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tumadalla, sai kuma rahotannin da za mu faro daga Amurka. Donald Trump ya kammala haɗa majalisar zartarwarsa bayan sanar da naɗin sakatare a harkokin noma. Brooke Rollins dai tana daga cikin masu biyayya ga Trump waɗanda suka yi aiki a fadar White House, wato White House, a wa'adin mulkinsa na farko. Ka fasarar rahoton Grant Ferret.
The six latest arrests are part of a wider clampdown on the opposition in Venezuela.
To da fatan za ku yi mana afuwa saboda kutsen da wannan sauti ya, amma bari mu faro rahotannin namu daga jihar Kano, Najeriya. Inda hukumar Hisba ta jihar Kano ta ce za ta fara rufe shagunan da ake yin cacar wasannin ƙwallon ƙafa, wadda a turanci ake kira betting. Hakan da ya biyo bayan raba gardamar da wani hukunci da kotun kolin ƙasar ta yi, wanda ya soke dokar ta shekara 2005 da ta kafa hukumar kula da harkokin ta maula da cacar wasannin ƙwallon ƙafa ta ƙasa, kuma ya mayar da nauyin kula da su ƙarƙashin jihohi. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Hukuncin da kotun kolin Najeriya ta yanke a ranar Juma'ar da ta gabata ya yi nuni cewa kula da harkokin caca wani batu ne da ya rataya a wuyan gwamnatocin jihohin ƙasar don su kula da shi. Wannan ne kuma ya ƙara zaburar da hukumar Hizbar ta jihar Kano, a cewar babban daraktanta Abba Sa'idu Sufi.
Alhamdulillah, hukumar Hisba tana farin ciki da sabuwar doka cewa hukuncin wannan doka yana ƙarƙashin jihohi, kuma kamar yadda aka sani, jihar Kano jiha ce da aka ƙaddamar da shari'ar addinin musulunci tun 2002, kuma ake bibiyar duk abu da dokar musulunci. Kuma sanin kowa ne jihar Kano a addinin musulunci ya haramta caca kowace irin siga. To kuma wannan mu ba karamar farin ciki muka yi da shi ba. Dama an da ke dan samun sabanin wani lokacin a ce gwamnatin jiha ta yi doka, gwamnatin tarayya ta yi doka ta haramta. To yanzu gaba ɗaya gwamnatin tarayyar ma ta ɗora wa gwamnatin jihohi, kowace jiha ce take da hurumin yin dokar da ta dace akan wannan harka ta caca.
To kamar wani mataki za ku ɗauka?
A mataki ai yadda muka saba yi, za a je a rufe wa'annan wuraren da suke ne. Daman muna amfani da korafi na al'umma, duk inda al'umma suka ga ana irin abin da bai dace ba suka kawo mana korafi, to kuma wajibinmu ne mu ɗauki mataki domin mu ga cewa mun daƙile wannan abin da ake. Kowa ya san caca haram ce kuma ta bayyana, dole za mu shiga duk inda ake yin ta za mu ga cewa mun halaci.
Dangane da lokacin da dakarun hukumar Hizbar ta jihar Kano za su fara aiki da wannan sabuwar doka ta hanyar yin dirar mikiya kan shagunan cacar kuwa, sai Abba Sa'idu Sufi ya ce.
A yi doka ai nan take take farawa, nan take kuma za mu zauna yanzu mu tsarinmu na fita su mame yadda za mu zo mu tabbatar wannan doka ta fara aiki a jihar Kano.
Shagunan cacar ta wasannin ƙwallon ƙafa dai sun cika gari a jihar ta Kano, kuma suna ta jawo hankalin yara da matasa kan cacar da kuma yin zaman dirshan suna kallon wasannin ƙwallo a akwatunan talabijin. Al'amarin da iyaye da dama suke ta kokawa hukumar ta Hizba kansa, bisa la'akari da irin halin matsi da ake ciki a Najeriya da kuma yadda yaran suke ta ƙara kamuwa da cacar a ƙoƙarin yin kuɗi cikin sauri a bilis. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To kamfanonin samar da wutar lantarki a Najeriya sun koka game da yadda ake yawan samun kasawar layukan rarraba wutar a ƙasar. Abin da suka ce yana barazana ga makomar yadda kamfanonin za su ci gaba da samar da makamashi ga 'yan Najeriya, muddin dai gwamnatin ƙasar ba ta ɗauki matakan gaggawa ba. Kimanin naira biliyan 21 ne dai kamfanonin suka ce sun tafka hasara sakamakon kasawar cibiyoyin samar da wuta na Kainji da kuma Jaba. Kana kuma tun daga shekarar 2013 zuwa yanzu an sami irin wannan matsalar har sau 155. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Kamfanonin da ke dillancin wutar lantarkin a Najeriya dai sun kirge wannan hasara da suka ce ta kai ta miliyoyin naira, kuma.
Kuma abin takaici, a cewar babbar daraktar gudanarwar kamfanin da ke samar da wuta da aka fi sani da GenCos, Dr. Joy Ogaji, a tashoshin Jiba da Kainji kaɗai hasarar da aka ƙirga sakamakon lalacewar layukan rarraba wutar lantarkin ta kai naira biliyan 21 a wannan shekara. Kana ɗimbin jama'a ne suka samu tawaya a kasuwancinsu baya ga samun turjiyar masu saka jari daga waje a ɓangaren na makamashi.
These are station by station. We have about 28 power stations. Already, two stations are talking about 21 billion. You can
Kamar yadda ka sani ne, wannan ya shafi daga cibiya zuwa wata cibiyar, saboda muna da cibiyoyin rarraba wutar har 28. A tasha biyu kaɗai fa ake maganar hasarar naira biliyan 21. Ka haɗa hancin lissafin da kanka ka gani, Kainji da Jebba kawai. Idan layukan wutar lantarkin suka kasa, za a samu cikas a ɓangaren masu amfani da ita, saboda ba za su yi na'am da biyan abin da ba su samu ba. Kuma akwai fargabar rasa masu saka jari daga waje. Haka ma ɓangaren kasuwanci zai shiga garari saboda rashin wutar lantarkin da masana'antu za su yi amfani da ita. Kusan kowa fa kan sha wahala idan layukan suka samu matsala, ba wai kamfanonin rarraba wutar kaɗai ba.
Have reliable source of power to produce. Everybody suffers when the grid collapses. It's not just Genco that suffers.
Kazalika na tambaye ta ko akwai wani ƙoƙarin da gwamnatin Najeriya ke yi don magance wannan matsalar, wadda ta ce ta shafi kamfanoni da masu saka jari da tattalin arzikin 'yan ƙasa. Sai babbar daraktar gudanarwar kamfanin rarraba wutar lantarkin ta Najeriya ta ce.
Yes, we heard that the government has been setting up committee. The minister set up a committee to investigate the grid collapse. And this week, the vice president under NEC.
Eh, mun ji gwamnati ta kafa wani kwamiti. Ministan makamashi ma ya kafa kwamitin da zai duba asalin wannan matsalar ta kasawar layukan. Kuma a wannan makon ma mataimakin shugaban ƙasa a ƙarƙashin majalisar da ke lura da tattalin arzikin ƙasa shi ma ya kafa nasa kwamitin. Abin da kawai muke ji kullum shine kafa kwamitoci kawai. An riga an sayar da ɓangaren wutar lantarki ga 'yan kasuwa. Idan ka duba yau shekara 11 kenan da yin haka, ka bincika ka gani tun daga ranar 1 ga watan Nuwamba shekarar 2013 zuwa yanzu ake haka. To ka gaya min wani alfanu aka samu daga cefanar da ɓangaren wutar lantarki. Kuma daga wancan lokaci zuwa yanzu an samu kasawar layukan samar da wutar lantarkin har sau 155.
Privatization. As a matter of fact, to now, the grid has collapsed about 165 times.
Asibitoci da masana'antu da gidajen jama'a duka sun samu kansu a wannan yanayi, abin da ya haifar da babban gibi ga tattalin arziki da ma walwala da sauransu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To bar mu koma kan rahotonmu na farko a na Amurka, inda Donald Trump ya kammala haɗa majalisar zartarwarsa bayan sanar da naɗin sakatariyar harkokin noma. Ga Badamasi Abdulkadir Muktar da fasarar rahoton Grant Ferret.
Majalisar Zartarwar Donald Trump dai ana iya cewa ta haɗa mutane masu ra'ayin gangaminsa na sake farfaɗo da martabar Amurka, wato Make America Great Again a Turanci. Akwai kuma 'yan tsiraru da za a iya cewa ba sa cikin wancan gangami, amma sun samu shiga, daga cikinsu har da Marco Rubio da Trump ke neman naɗawa sakataren harkokin waje. Akwai kuma irin su Robert F. Kennedy Jr. wanda zai jagoranci ma'aikatar lafiya duk da tarihinsa na yin togaciya ga shirin rigakafi. Dole dai sai majalisar dattawa ta amince da naɗin nasu kafin ya tabbata, kuma akwai hasashen cewa za a iya kai ruwa rana kafin amincewa da wasu daga cikin makarraban na Trump. Wani da naɗin nasa ya janyo cece-kuce, Matt Gaetz, ya janye bayan fuskantar tangarɗa. A baya dai Trump ya so ya naɗa sa babban lauyan gwamnati. Sai kuma hamshakin mai kuɗi Elon Musk, wanda Trump ya ce naɗinsa wata hanya ce ta rufe hanyoyin da kuɗaɗen gwamnati ke silalewa da kuma bunƙasa tattalin arzikin Amurka.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. Da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 17 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To a shafinmu na intanet bbchausa.com mun wallafa labari. Babban labarinmu shine waiwaye kan amincewa Tinubu karɓo bashi da kama jagoran 'yan awaren IPOB. Akwai kuma makalar da ke cewa me yasa yara mata ke fara jinin al'ada tun suna da shekara 6 a duniya. To yanzu sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Buhari Muhammad Fage.
Karatu. Masu sauraron Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu. Kuma a wannan makon muna tare da abokin aiki na Haruna Ibrahim Kakangi, wanda a 'yan makonnin da suka wuce ya je ya yi tafiyar aiki zuwa ƙasar Amurka, kuma ya yi sa'a yana can aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Amurka. To muke so mu ɗan tattauna kan yadda ya ga zaɓen da abubuwan da zaɓen ya ƙunsa da abubuwan mamaki da ya gani da kuma bambancin zaɓen Amurka da na ƙasashenmu na nahiyar Afirka. Wani darasi za mu iya koya a cikin zaɓen ƙasar Amurka? Haruna, barka da wannan lokaci.
To, barka da warhaka, Buhari.
Haruna, ka kalli yadda aka fara yaƙin neman zaɓe tsakanin Donald Trump da ya lashe zaɓen Amurka da kuma abokiyar karawarsa, wato Kamala Harris. Kamar ya ka ga yaƙin neman zaɓe a can idan za ka kwatanta shi da irin namu na nan ƙasashen nahiyar Afirka?
Ai Buhari, ba za ka kwatanta ba gaskiya. Daga yaƙin neman zaɓen har zuwa zaɓen, za ka ga cewa a can akwai alamu na ci gaba a harkar dimokuraɗiyyar su da yadda suke tafiyar da zaɓe.
Haka.
Idan ka kwatanta da yadda abubuwa suke faruwa a nan. Farko ma dai da na sauka a Amurka, tunda dai duk lokacin ana yaƙin neman zaɓe ne.
Mm,
Saboda na sauka ne a garin Minneapolis na jihar Minnesota kenan. Kuma jihar Minnesota, gwamnan jihar wato Tim Walz shi ne yake wa ita Kamala Harris takarar mataimaki a wannan lokaci.
mm,
Sannan gidan da na sauka, inda na zauna, daga nan zuwa gidan shi wannan gwamnan inda yake zaune babu nisa.
mm. Na gane.
Nakan wuce ta ƙofar gidan. Amma ka san idan ka je wucewa, in ma za ka zo ka wuce ne kawai, ba za ka zata nan ne yake zaune ba. A lokacin yana ɗan takara na mataimakin shugaban ƙasa kuma shine gwamnan jihar.
Saboda me?
To ba za ka ga wasu 'yan sanda ko wasu mutane kamar yadda ake yi a nan ba.
Kamar yadda ake yi a nan a cika ƙofar gidan mutum da
Yauwa, yanzu in ka je gidan ɗan siyasa a nan, wani ko takarar kansila ne, za ka iske mutane sun dandazo ko shugaban ƙaramar hukuma.
an je an san tsari.
To wannan ko ɗan takara na mataimakin shugaban ƙasa, amma babu kowa. A lokacin ma an ce saboda da ya fara takarar zaɓe na mataimakin shugaban ƙasa shine aka kawo mota biyu ta jami'an tsaro suke a kusa da wurin. Kuma ma ba za ka gansu, sai ka wuce ma kawai za ka iske kamar motoci ne an yi parking ɗinsu an ajiye su a wurin ƙofar gidan. Kuma ƙofar gidan kar ka ce wai wani gida ne, a'a, kana hangen ainihin ƙofar inda zai shiga cikin kamar falo haka.
Ba irin gini da zaka ga an ɗaga katanga an zagaye an yi waye a nan ba.
Ba wai an zagaye da katanga, a'a, babu. Babu wani maganan ka ga poster na ɗan takara. Babu wani ka ga mutane a mashin sun mammanna ko abun nan ko a mota an mammanna poster ana babu.
Eh, shine ai zan ce maka ina irin gangamin zaɓe da ake kaga an ciko motoci 10, 20 ana yawo ana bushe-bushe.
Ba za ka gani ba. Ba za ka gani ba.
To su ta yaya kawai suke yaƙin neman zaɓen su?
Kawai illa iyaka idan za su yi yaƙin neman zaɓen su, an riga an tsara rana kaza yana a gari kaza. Kuma za ka ga cewa ƙila a garin akwai wani ɗakin taro ne da zai je ya yi jawabi. Kuma wannan lokacin kawai wannan ɗakin taron ne, sai idan ka je za ka ga mutane suna ta shiga, mutane suna ta shiga, mutane suna shiga. Ba wai za ka ga mutane ko cunkushe a waje ko wani wuri ba haka, a'a.
Kowa zai zo ɗai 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 kowa
Kowa ne zai zo. Saboda na halarci ɗaya daga cikin irin waɗannan tarurruka da aka yi na ita Kamala Harris, amma ba ta zo ba, sannan shi bai zo ba.
nawa daga ciki? Mm.
Amma mataimakiyar shi, wadda a lokacin aka yi hasashen cewa idan da a ce ita Kamala ta ci zaɓe, to ita wannan matan da ita ce za ta zama gwamna ta farko mace a wannan jiha. To ita ce mataimakiyar shi. Kaga a lokacin kamar tana matsayin mai riƙon muƙamin gwamna kenan.
Muƙamin gwamna tunda mataimakiyar shi ce.
Saboda shi lokacin yana can wasu wurare jihohi yana yaƙin neman zaɓe.
Yaƙin neman zaɓe.
To ta zo wurin da wannan Ilhan Umar, ka san ta, wata 'yan majalisa ta Amurka ɗin nan.
Haka.
To ita ma ka san 'yar Minnesota ce.
Eh.
To duk suna wurin da sanatoci da sauransu.
Na fahimta.
Wallahi in gaya maka, duk 'yan jam'iyya ne.
Da yake duk 'yan jam'iyya ne.
Buhari, wani ɗakin taro ne aka shiga. Za ma ka iya zuwa ka wuce ta gaban ɗakin taron ma ba ka san me yake faruwa a ciki ba. Kuma kar ka ce wai wani katafaren ɗakin taro ne wanda yake da wani girman da za a ce ya haɗiye mutane.
Ɗaukan mutane da yawa. Eh.
Amma sun riga sun tsara shi cewa ga shi yadda za a yi kuma ga mutane. Muka je muka shiga. Farko ma ni da na je ban ma yi tunanin cewa mutane wai a ce suna cikin wannan wurin ba. Sai da na shiga sai na ga mutane cinjim, ashe har an fara jawabai.
Mm.
Lokacin da gwamnan nan ko mataimakiyar gwamna ta zo, Kai za ka ɗauka wata ce kawai dai wadda ita ma ta zo kallon yaƙin neman zaɓen.
Babu wani abu na musamman.
Babu, babu wani abu na musamman. Wata mota ɗaya ce ta zo a cikinta shikenan ta fito, ta zo ta wuce. Mutum biyu ne suke binta, su ma ba wai kusa kusa ka ga an zo an tattara mutum ba, a'a, suna nesa nesa. Ka san a nan za ka ga ana sassaka fastoci a ƙofan gida.
Mm.
To su abin da za ka gani kawai a ƙofar gida, tunda za ka ga yawanci kusan kowane gida akwai ɗan lambu da fulawoyi a gaban gida, sai ka ga an rubuta, an yi wani ɗan allo haka. Shi karan kanshi allon ba kowa ke yi ba. Idan kana so za ka saya ne, akwai inda ake yin shi.
Saboda me? Siya?
Eh, za ka nema sai ma ka yi oda sannan a gaya maka lokacin da za ka samu.
To fa. Mm.
To sannan sai a yo maka, in ya zama an gama sai ka je ka karɓa, sai ka zo sai ka cokala shi a lambun gidanka.
Ƙofar gidanka, eh.
To kuma shi abin da za ka gani ba wai hoto ba ne. Sai ka ga kamar misali masu son ita Kamala Harris an rubuta Kamala da Tim Walz a jiki kawai an sa shi.
Shi kenan, wannan ne yake nuna aƙidarka.
Wannan ne ke nuna aƙidarka. Idan Donald Trump ne kake so, shi kuma sai ka ga an rubuta Trump Vance, wato JD Vance kenan mataimakin shi.
Mm, mm.
To haka abin yake. Saboda haka nan babu hayaniya, babu hargitsi. Wani yaƙin neman zaɓe an yi mene ne, an yi mene ne, duk babu.
Akwai abin da na ga ka mana rahoto a kai, shine yadda ake yin zaɓe gabanin ranar zaɓe.
Mm.
A ce wai ƙuri'un farko da ake kaɗawa, su ya suke ne?
Ana ce mishi early voting kenan.
Mm, da Turanci.
Saboda haka nan Amurka suna da wannan tsarin wanda za a yi zaɓe, za ka iya yin zaɓe gabanin zaɓe, kafin ranar da za a yi zaɓen.
Gabanin ranar zaɓe, eh.
Saboda haka nan akwai wannan lokacin da aka keɓance. Kuma shi an yi shi ne saboda mutane lokacin da ƙila kai baka da lokacin da za ka kaɗa ƙuri'a a ranar da za a yi zaɓe.
Don haka wannan ranar ta kowa da kowa ce, duk wanda baya da lokaci zai iya zaɓe, ba kamar wasu aka ware wa ita ba.
A'a, ba kamar wasu aka ware ba. Kana da zaɓi. In ka ga dama ka yi zaɓenka kafin ranar da za a kaɗa ƙuri'a, in ka ga dama ka bari sai ranar da za a kaɗa ƙuri'a. Akwai waɗanda muna tare da su a can ba su kaɗa ƙuri'a ba sai ranar da za a kaɗa ƙuri'a. Amma suna da damar da za su iya yin haka. Amma suka ce su suna jin daɗi ranar zaɓen nan su ga sun tafi sun je irin ga mutane, su duk abin da yake burge su ma shine za su haɗu da sauran maƙwabta a ɗan tsaya a yi hira ƙila aka gama kaɗa ƙuri'a kafin a wuce.
Eh, haka.
To wannan abin shi yake burge su. Kuma ni abin da ya ban mamaki shine to a ranar ma da ake kaɗa ƙuri'an da na je kuma ban ga ana tsayawa ana firan ba. Sai dai ƙila dama in ka shigo zauren da ake kaɗa ƙuri'a ƙila ka ga jeri ƙila mutum biyar haka sun yi layi suna kaɗa ƙuri'an, to ƙila ko a nan ne suke firan.
To amma ina batun a kaɗa ƙuri'a, a tsaya, a tsare, a raka?
To me za ka tsare? Buhari ba batun babu 'yan daba a wurin da za ka ce kana fargaba za su fasa akwati.
Don haka kowa a natse yake, in ya jefa ƙuri'ar shi sai ya tafiyar shi.
Kowa a natse yake. Yanzu misali bari in baka nan rumfar zaɓe ta kusa da gidana inda na zauna, da na je da safe ina shiga wurin, shi ma fa wurin in ka je in ba ka sani ba, ba za ka ce ana ma zaɓe a cikin wurin ba. Sai sun rubuta dai sun sa cewa ana zaɓe a nan. Suka yi alama ka shiga nan. To da na shiga wurin sai wasu matasa guda biyu suka zo suka ce mun, "Ka zo kaɗa ƙuri'a ne?" Duk in ka shigo sai an zo maka maraba. Su suna nan tsaye a bakin ƙofar.
Mm, mm.
Da ka shigo za a zo za a tare ka da farin ciki.
Ma'aikatan hukumar zaɓe ne kenan.
Eh, za su zo su tare ka da fara'a. "Ka zo kaɗa ƙuri'a ne Buhari?" Sai a ce in ka ce eh, sai a ce to je ka ga shi can. Ga masu wanda za ka je ka yi rajista nan, wato ka nuna cewa ka zo. A duba sunanka.
Mm.
Akwai jihohin da suna duba sai ka zo da shaida, katin shaida cewa kai wanene.
Kati, eh, katin zaɓe, eh.
Amma nan wuraren kamar misali a nan Minnesota, su da ka zo ka faɗi sunanka illa iyaka za a bubbuga a na'ura lambar gida nan ka je ka yi zaɓe. Kuma abin mamaki a nan misali jihar Minnesota a ranar ma fa idan baka taɓa yin rajistan katin zaɓe ba, za ka je a ranar sai ka je ka kaɗa ƙuri'a.
A ranar?
Saboda haka nan ko da na shigo suka ce mun na zo zaɓe ne, na ce musu a'a. Na ce musu ai na zo ne in kula da yadda ake yin zaɓe. Suka ce a to aka ce suka ce mun to ga ogansu can. Na je muka gaisa da shi, na ce mishi gashi gashi, na ce mishi ni ne wane kaza wane kaza, na zo kawai ina kula da harkar zaɓe ne. Ya ce mun a to ba komai. Za ka iya kadai ka ɗauki mutum yana kar ka je ka ɗauki fuskan mutum. In za ka ɗauki hoto ma za ka iya ɗaukan hoto a cikin wurin da yadda ake kaɗa ƙuri'a da sauransu.
Mm.
Kuma idan ka je Buhari, komai a tsare, wurin da za ka jefa ƙuri'a idan ka zaɓi mutanen da kake so.
Haka.
Wani akwati ne amma yana da na'ura a jikin shi. Saboda haka nan idan ka tura takardarka da ka kaɗa ƙuri'arka, zai iya dawo maka da ita idan baka kaɗa ƙuri'a daidai ba.
Ma'ana idan ka lalata takardar irin yadda ake ce mana a nan ta zama invalid.
Yauwa, ta lalace, eh, zai dawo maka da ita. Amma idan ka kaɗa ƙuri'a komai ya ga daidai sai ya haɗiye. To haka yake, yanda ka san mashin ɗin nan ko in ce abu na'urar ciran kuɗi.
Eh.
To kusan haka yake ajiye gefe guda.
In ATM ɗinka babu ko kuma ba daidai ba zai turo maka abinka.
Yauwa, kaga zai turo maka to shi.
To a duka wannan harkar zaɓen menene ya fi baka mamaki da burge ka a Amurka?
To a harkar zaɓen nan Buhari, babban abin da ya fi burge ni, ba wai ban sani ba ne, dama na san cewa yawanci idan aka yi zaɓen nan aka gama ana karɓar sakamako. Ka gane? Mutane za su amince da sakamakon, su ɗauki ƙaddara.
Haka.
To amma wannan wanda ina wurin, eh, su yadda idan mutum ya faɗi yakan yadda.
A su yadda dai sun faɗi ko? Ka san idan an ce wane ya ɗau ƙaddara kamar watakila bai dai gamsu ba amma ya yarda ƙaddara ce shi yasa ya rungume ta.
To duka dai in ya yadda, in ya faɗi zai yadda ya faɗi.
Na'am.
To amma bai kai ga kana wuri ka ji kana magana da mutum ya san cewa shi ba zaɓin shi ba ne ya ci, amma ya yarda cewa ba komai, haka Allah ya tsara. Irin wannan tawakkalin.
Eh, irin wannan a ce haka Allah ya tsara ya Allah ya sa wane ya zama mana mafi alheri.
Ƙwarai da gaske. Mutumin nan gashi yana jin zafin cewa ba nashi ba ne ya ci. Musamman ka san yadda wannan zaɓen ya kama, ya yi zafi sosai.
Ya yi zafi sosai.
To mutane gashi a zuciyarsu suna kana gani suna son cewa ga ɗan takarar da suke son ya ci, amma ko bai ci ba za ka ga sun ɗauka ƙaddara.
Ai watakila saboda wannan magana da suke cewa Amurka farko kafin komai.
Ƙwarai da gaske.
To ci gaban Amurka ne a gabansu don haka shi yasa za su ce Amurkan ita suke so dan wane ya ci to Allah sa ya zama wa Amurkan alheri da mu kanmu.
Shikenan. Ko ita Kamala Harris ɗin da ta faɗi, da washe gari haka ta fito ta yi bayani, in ka ga bayaninta kai dai ka gani ai yadda take bayaninta.
Haka. Ƙwarai.
Babu wani maganan abun nan damuwa za mu mara mu ba shi ba ne.
Ba irin bakin rai bakin fama ba.
Za mu wani ya ci zaɓe, na kira shi na ce mishi za mu mara mishi baya a ciyar da ƙasar nan gaba.
Mm.
Yanzu za mu fara shiri na zaɓe mai zuwa. Ka gani?
An gama da nan.
An riga an gama da wannan. Saboda haka nan wannan ya yi matuƙar burge ni, wani abu ne da zan so in ga misali a ƙasashen masu tasowa an ɗauki irin wannan lamarin. Sannan kuma zan so in ga cewa a matakin yin zaɓen shi ma an gyara shi ta yadda mutane karan kansu za su samu ƙwarin gwiwa akan yadda ake zaɓen. Saboda Buhari, idan ka ga yadda ake zaɓen ma, ko wani ya zo ya ce maka an yi maguɗi, kai karan kanka za ka fara tunanin ka anya wannan shi wanda yake cewa an yi maguɗin nan shine bai da gaskiya. Dan ba a yi maguɗin ba.
Mu nan a zaɓe za ka ga wani lokacin da wahala ka ga a jiha kamar misali in Democrat ce take shugabanci.
Mm, jam'iyya kenan.
Eh, to da wahala ka ga wani ɗan Republican ya ci misali.
Mm.
Kamar a nan sai ka ga duka jam'iyyar da gwamna yake in ba wasa ba ita za ta ci tun daga kansuloli, ciyamomi har 'yan majalisu in ba wasa ba.
Mm.
Kamar a can haka abin yake?
A Buhari, ai in ma ka lura da wannan zaɓe, bari mu ɗauki babban misali. Jihar Pennsylvania wadda ake gani ita ce jiha mafi muhimmanci a wannan zaɓe da aka kammala.
Mhm.
Ai gwamnan jihar ɗan jam'iyyar Democrat ne mai mulki a yanzu.
Haka.
Amma kuma Donald Trump ɗan jam'iyyar Republican shi ya cinye jihar yanzu. Saboda haka ba za ka ce wai shikenan saboda wannan jam'iyya ita take mulkin wannan jiha shikenan ta yi kaka gida ta cinye ba.
A gaida Buhari Muhammad Fage da kuma Haruna Ibrahim Kakangi. To kafin mu sallama muna taya tsohon abokin aikin mu Kabir Yayo Ali murnar ɗaurin auren 'yarsa Fatima Kabir Yayo, wadda za a yi yau Lahadi da misalin ƙarfe 2 na rana a unguwar Sabo da ke birnin Badin na jihar Oyo. Allah ya ba da zaman lafiya ya kuma kawo ƙazantar ɗaki. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan kuma wanda Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa shi, Daniel Ocha ya haɗa mana sauti, a gaida sauran abokanan aiki. Ni Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake fatan kasancewa da ku nan da minti 30 da yarda Allah a shirinmu na hantsi, sai an jima.